Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi a wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Wannan kuma shine majalisin mu na biyu na jerin gwanon darussa da muke so mu gabatar a wannan wata mai albarka game da wannan wata mai falala. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya mana jagora. Yau kuma bayanin da zamu yi, zamu bayani ne akan sallan da ake kiranta sallan asham, ko kuma sallan tarawih, ko kuma sallan tahajjudi, ko kuma salatul qiyam, duk sunayenta ne. Abu na farko da nake so na buɗe wannan zance da shi shine inda Allah ya girmama, ya kambama wannan sallah, ya kuma bata matsayi mai girma da falala masu yawa. Wato in muka kalli umumin salatin layl, wato sallah cikin dare, Allah cewa yayi game da magabata na ƙwarai: kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Cewa sun kasance suna yin bacci kaɗan a cikin dare, wato abin nufi suna rayar da daren da qiyamul layl, suna rayar da daren da qiyamul layl. A wata aya kuma ce: tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Cewa gefansu, wato abin da shafi ɓangaren dama ko ɓangaren haguna da mutum yake kwanciya a kai, to su kam suna nisantar da shi daga gurin kwanciya. Shine tatajafa junubuhum anil madaji. Me suke yi? Suna yin sallah ne, yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Cewa suna kiran ubangijinsu, suna masu nuna ƙauna zuwa ga gare shi da kuma ladansa da samun aljannansa, sannan kuma suna jin tsoron kar Allah ya kama su da mummunan laifi, suna roƙon Allah da ya gafarta musu. To wannan shimfiɗa da na yi game da wannan ayoyi masu albarka da suke bayani akan falalan qiyamul laili, to sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a kansa an tilasta masa yin qiyamul laili. Shi sa shi ya kasance koyaushe sai ya yi qiyamul laili, in ma bai yi ba to abin nan da rana sai ya biya abin da ya kuɓuce masa. To sai ya zama mu kuma an sunnanta mana, sunna ce mu yi wannan tsayuwan dare din. Na kalli na filfilu daban-daban da Allah ya sanya wa bayi su kusanci shi da su, sai na ga cewa qiyamul laili shi ya fi kusantar da mutum zuwa ga Allah. Dalili kuwa shine babu wata ibada ta gangan jiki wacce tafi sallah, domin dukkan gaɓoɓinka suna aiki, zuciyarka tana aiki, hannunka yana aiki, fiskanka, hasali ma mafi girman abin da kake so a jikinka shi kake sawa domin ka kusanta zuwa ga Allah, ka sa shi a ƙasa, wato shine fiskanka. Shi yasa hadisi ya bayyana cewa mafi kusancin bawa zuwa ga ubangijinsa shine yayin da yake sujada. Yace to faqaminin fashahidu du'a faqaminun an yustajaba lakum, cewa ku yawaita yin addu'a, ku yawaita roƙon Allah domin ya dace a amsa muku addu'an. Dan uwa mai azumi, dan uwa na mai sauraro, lalle muna cikin wannan wata mai albarka, sannan kuma ga goman ƙarshe yana kusantowa. Hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta ba da labari, idza dakhala al-ashr, cewa idan kwanaki 10 nan suka shiga, shadda mi'zara, yakan asalin ɗaura zaninsa. Wato al-mi'zar shine abin da shafi zanin da Larabawa suke ɗaurawa, domin wasu ba sa sa wando kamar da muke sawa, zani suke ɗaurawa. To Annabi shi ma yakan ɗaura zani ɗin. Shadda mi'zarahu, sai ya ɗaura zaninsa. Malamai suka ce to ma'anan shadda mi'zarahu kinayatan an al-ijtihad, cewa ana kinaya ne cewa fa Annabi yakan yi ijtihadi sosai a wannan wata mai albarka. Shadda mizara, wasu suka ce ma'anansa shine ma baya kallon iyali gaba ɗaya, shi yasa iyalansa ma suke zuwa su yi itikafi tare da shi. Wa aiqadha ahlahu, sai ya kuma abin nan farkar da iyalansa, wato ya tada su cikin dare ba bacci. Wa ahya lailahu, sannan kuma sai ya rayar da daransa da ambatan Allah da sallah da karatun Alƙur'ani mai girma. To wannan shi yasa aka samu wato ake so a goman ƙarshe ɗin nan ake so mutum ya ninka ibadan da yake a farkon wannan wata mai albarka. Daman duk wata ibada da ka ganta, to daga ƙarshen ta ɗin nan an sa maka wasu tagomashi, saboda galibin abin da yake faruwa.
Shine ƙarshen ibada ana samun rauni, ana samun kasala, to sai a sa bonanza a ƙarshen ibadan saboda ka ƙara dagewa. To a cikin gomomin ƙarshen nan akwai mene? Akwai Lailatul Qadri. A cikin goman ƙarshen nan akwai itikafi. A cikin goman ƙarshen nan akwai tahajjudi. A goman ƙarshen nan akwai tarawih. To kar ka bari ko ɗaya ya wuce ka in kana neman wannan falala. Waɗanda suke cewa yin tahajjudi biɗa ne, to wannan malamai da yawa sun musu raddi, sun musu raddi, raddi mai girma. Daman wanda yake cewa tahajjudi biɗa ne, ko kuma wanda ya ijtihadi ya kuskure wajen ijtihadin sa, ko kuma wanda yake daman jahili ne shi, ko kuma wataƙila mu iya samu na uku, mu ce wanda shi baya so a yi sallan kuma shi ba zai iya ba, yake so wasu ma kasi. Amma in ba haka ba, Annabi shi ya fara yin tahajjudi, shine ya fito yayi a gaban mutane, wasu suka gan shi suka yi koyi da shi. A dare ta biyu ya fito, adadi ya ƙaru. A dare ta uku ya fito, sai adadi aka cika masallaci, masallaci ma babu masaka tsinke. To washe dare na huɗu Annabi sai bai fito ba. To bayan wannan sunna ta yanke, Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya zo ya rayar da ita bayan Annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar shi ya rayar da wannan sunna, ya samu ya fito ya ga mutane ana sallah, ga Ubay bin Ka'ab yana limanci, sai ce: "Ni'matil bid'atu hadi." Ce madalla da wannan biɗa, yana nufin madalla da wannan abin da Annabi ya rayar da shi ya yanke, yanzu kuma muka rayar da shi. Domin sunnan da Sayyidina Umar yayi ita ma sunna ce gangariya abun koyi, domin Annabi ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid." Cha ku yi riko da ita domin ita ma shiriya ce. Annabi ya ɗora su akan wannan doron haske. Allah muke roƙo da ya datar da mu a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da za a samu na alkhairi na wannan watan, Allah ka sa da mu a ciki. Abin da yake cikin sa na shari kuma, Allah ka sa ba mu a ciki. Ya Allah, ba wata ƙofa na alkhairi, ya Allah, sai ka samu a cikin ta, ya Allah, cikin wannan wata mai albarka, cikin wannan goma mai albarka. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Allah ka ji ƙayin mu. Ya Allah, ka sanya mu muna cikin yantattu a wannan wata mai albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.